Tofa turƙashi! Wasu rahotanni da suke sake iske mu a wasu majiyoyi daban-daban cikin wannan dare dai, ƙasar Iran ɗin na ci gaba da lugudan wuta zuwa ga ƙasar Isra'ilawa bayan irin lugudan wutar da ta afkawa Isra'ilawan tun a wayewar garin yau, amma dai abin ya sake kankama a cikin wannan dare. Za mu kawo muku ƙarin hasken inda a yanzu haka ƙasar Iran suka ce za su yi martani idan Amurka, Faransa da Birtaniya suka taimaka wa Isra'ilawa. Iran ta yi gargaɗin Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa kan cewa kada su kuskura su taimako wa Isra'ilawa kan kare kanta daga har-haren da take kaiwa, a cewar kafofin yaɗa labaran ƙasar Iran. Iran ta ce muddin hakan ya faru za ta mayar da martani mai zafi. Rahotannin sun bayyana cewa Tehran za ta afka wa sansanonin sojoji da jiragen ruwa da faɗin yankunan uku in har suka taimaka wa Isra'ilawan. Wannan dai gargaɗin ƙasar Iran ne zuwa ga ƙasar Amurka, Birtaniya da kuma ƙasar Faransa. To masu sauraro, ɗauke muke da wani ƙarin haske kan abubuwan da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan dare. Kafin nan sai mu garzaya domin kawo muku rahotanni kan yadda ƙasar Rasha da ƙasar Amurka suka gudanar da tattaunawa ta musamman akan wannan hare-hare da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da kaiwa Isra'ilawan. Amma kafin nan, masu sauraro, sai ku shakata da wannan.
A yanzu yanzu nan cikin daren nan, ƙasar mamaya tana nan tana harba ɗaruruwan missile da kuma jirage marasa matuƙa da kuma F-13 da kuma F-15 da kuma B-2 Bomber a yanzu nan cikin daren nan, inda suka tunkaru jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, a yanzu cikin daren nan. Jama'a, dan Allah ku ga yanda air defense ɗin jamhuriyar musulunci yake kakkaɓa wannan abubuwan. Duk duniya ni ban taɓa ganin air defense mai aiki irin nata ba. Kawai bi take yi ta kuna kallo, ba ma irin nasu ba. Ba za ka ga makamin ba, kawai sai dai ka ga makamin ya fashe. A yanzu cikin daren nan sun mata rubdugu ga baki ɗayansu, ga baki ɗayan sun mata rubdugu, ga baki ɗayansu sun masa rubdugu. Ba wai maganar ta wani ɓangare ko ta wani ɓangare ba ne, ta ko ta ina, ta ƙarƙashin ƙasa ne kawai ba su biyo ba, ta bododi, ta kan ruwa, ta ko ina da kuke gani, kawai mi cruise missile ne da jirage marasa matuƙa da kuma jiragen su na yaƙi wanda aka dinga kwanto da su ɗazu. To a yanzu har su ake yi ba dare ba rana. Wato a yanzu air defense ɗin nan kakkaɓo su yake, ba magana yi, kuma shigowa suke yi. Inda kuma ta wani ɓangare su ɗin ma kuma suke mai da martani akan ƙasar mamaya. Wato dai yanzu za a shiga from 4, a yanzu ana tunanin ba a gama 3 ba, za a shiga na 4. To yanzu dai sun mata rubdugu. Saboda haka jama'a, sai a dage addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bi ta kansu. Amma dai a yanzu haka jamhuriyar musulunci tana nan tana kakkaɓe ɗaruruwa ko kuma mu ce dubunnan jirage marasa matuƙa da jiragen sama na yaƙi. Duk wani jirgi da kuke gani da kuka san da cewa ƙasar America ta mallake shi, to ta turo shi a yanzu. Duk wani abu makami da kuke tunanin cewa cruise missile ne, to ta sako shi a yanzu. Wai ƙasar Yahudu ce take ƙoƙarin rama abin da aka mata, kuma ba za ta taɓa ramawa ba. Air defense yana nan yana aiki. Kai kana ganin yanda yake kake aiki, to in shekara za su yi suna yi, wallahi ba zai gagara ba. Ba kwa ga fitowar makamin, sai dai ku ga makamin kawai suna fashewa. Ba za ku ga fitowar makamin air defense ɗin da yake tattare kayakin ba, amma sai dai ku gani idan su sun shigo, to sai dai ku ga kawai wuta tana tashi. A ci gaba da addu'a jama'a, ana To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana harba cruise missile kala daban-daban. Don wannan karan da ta harba shi na yanzu, wanda a yanzu yana tafiya ne a 'yan sakwanni, a 'yan mintuna wanda ba su gaza 1 zuwa 2 ba, wanda ta canja su a yanzu haka. Babban birnin Haifa yana nan yana ɗiban kayayyakin aiki, an ɓata matatan mai, an kai hari da jiragen ruwa suke, jiragen yaƙin ruwa suke, an kai hari gurare daban-daban. Wannan karan dai a yanzu yanzu nan cikin daren nan ba fa babban birnin mamaya ba ne wato Tel Aviv yake iban wuta, a'a, Haifa ce da kanta, kuma ta ce ɗaya bayan ɗaya haka za ta yi wa biranenta. A yanzu haka ta harba irin wannan hatsabiban cruise missile din.
Ba masu tafiyan, ba masu dogon zango ba wanda ake suke ɗaukan mintuna sama da rabin awa, a'a, na yau ɗin ta harba su wanda ba su gaza minti 4 zuwa minti 3 ba, kuma ta ce wanda za ta yi da shi gobe ba zai gaza minti 1 zuwa minti 2 ba, wanda kuma za ta yi tafiya zai jibi ba zai wuce 'yan sakwanni ba ya kai inda ake so. Haka za ta yi, za ta ci gaba da yi musu, duk da suna nan suna mata ruwan mizal mizal da jirage ba kakkautawa, tana ƙoƙarin karewa. To dai a yanzu ta harba natan, kuma natan shi yake dira, nasun kuma kare shi ake yi. A ci gaba da addu'a.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya ƙara ɗora Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan ƙasashen kafirawa irin su Isra'ilawan. A yanzu haka dai shugaban ƙasar Rasha da na Amurka sun tattauna akan rikicin ƙasar Isra'ilawan da ƙasar Iran ɗin. A wata majiya da muka hango ta shafin BBC Hausa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da takwaransa na ƙasar Amurka Donald Trump sun tattauna a game da rikicin Isra'ilawa da ƙasar Iran ɗin ta waya har tsawon mintuna 50. Fadar gwamnatin Rashan ta bayyana tattaunawar a matsayin ta keke da keke wacce aka yi ta mai tsawo kuma mai amfani. Kakakin fadar ta Rasha Yuri Ushakov ya yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai wa Iran, yana mai gargaɗin cewa zai iya haifar da illar da ba a taɓa tsammani ba a gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya. Mr. Ushakov ya ce shugabannin na Rasha da Amurka sun bar ƙofa a buɗe ta sabuwar tattaunawa akan shirin nukiliyar ta ƙasar Iran ɗin. Haka kuma Rasha ta nuna alamun aniyarta ta komawa tattaunawa da ƙasar Ukraine nan gaba a cikin watan nan na Yuni da muke ciki. To Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara kafirta kafirai da ya ƙara kawo mana ƙarshen kafirci da kafirai, ya kuma taimaki ƙasashenmu na al'umman musulmi rankwatakwab baki ɗaya kan irin halin da muka tsinci kanmu a hannun wannan Yahudawa. Ilahu Jalla mai duka, kai mana gamdakatar. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV kan halin da ake ciki tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Isra'ilawan. Shin kuna alfahari, kuna murna a matsayinku na musulmai kan irin hare-haren da ƙasar Iran ɗin take ta faman afkawa ƙasar Isra'ilawan tare da lugudan wuta da suke danna musu babu ƙaƙƙautawa, wanda ƙasashen Yahudawan har sun fara shan jinin jikinsu domin sun tsorata da lamarin ƙasar Iran ɗin? Don haka za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.